Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Kowane lokaci daga yanzu ɗinnan da nake ma magana, mutane sa iya jin sanarwar ficewar mu daga jam'iyyar PDP.
Sai da antifati uku muka zo muka yi ɗaya.
Tun da ya shigo harkar nan ake cin dunduniyarsa, zaga kuma cikin iko Allah saboda zuciyarsa mai kyau ce yake bitin ɗinsu.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin hangen dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Wata babbar kotun tarayya mai zamanta Abuja ta sanya ranar 23 ga watan Maris ɗin wannan shekara domin yin hukunci a wata ƙara da alƙalan alƙalai na jihohi 36 na wannan ƙasa suka kai, suna ƙalubalantar hukumar nan mai kula da al'amuran kuɗi ta gwamnatin tarayya, wacce tun bayar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattaba hannu kan bayar da 'yanci ga ƙananan hukumomi tare da umartar cewa dole ne yanzu ƙananan hukumomi a riƙa saka musu kuɗin su a hannunsu. Wannan ta sa gwamnonin ta hannun alƙalin alƙalai na jihohi 36 suka ƙalubalanci wannan lamiri tare da garzayawa gaban kotun tarayya domin tabbatar da cewa kotu ta warware wannan matsala. Tun a baya dai hukuma ta umarci gwamnonin da su daina taba kuɗaɗen ƙananan hukumomi, tunda dai doka bata lamunce cewa gwamna ya ɗauki kuɗaɗen ƙananan hukumomi ba, wanda masana da dama suka yi ittifaki cewa na ɗaya daga cikin dalilan da suka jawo talauci a da yawa daga cikin ƙananan hukumomin tarayyar Najeriya. Yanzu haka dai an zuba ido domin ganin yadda wancan hukunci zai kasance. Kan batun wannan yanci dai da al'ummar ƙananan hukumomi ke ta jira tsawon lokaci. Wakilin Ahmad Gazali Yakubu ya tuntuɓi wakilin Kunci da Tsanyawa, wato Injiniya Sani Bala, kan wancan batu da majalisar ta zartar da hukunci.
Samun yancin local government a ɓangaren samun kuɗinta da kuma ɓangaren ita kanta gashin mulkin kanta, ta ci gashin mulkin kanta. Waɗannan abubuwa biyu su ne waɗanda aka fara samun nasararsu. An samu nasararsu ne saboda ana yin ƙuri'a nan take aka yi approving ɗinsu guda biyu nan. So yanzu duk local government mu suna da financial da administrative autonomy as far as majalisun ƙasar nan they are concerned. Abin da ya rage yanzu dama kuma abin da su 'yan majalisu na tarayya da sanatoci suke ji shine su samu samun sahalewar majalisun jihohi. Saboda duk inda lobby din yake, su 'yan local government da Algon da wane ne da wane ne da suke ta tarajin wannan abun, to su je su zauna yanzu majalisun jihohi su ƙyale su. Mu dai majalisar tarayya da sanatoci mun gama aikin mu. To kaga a wannan shine zai ba su financial autonomy din su, kuɗin su ya riƙa garzayowa daga federal government directly ya taho. Amma duk da haka wannan su ne abin da aka yi. Na uku shine wannan ƙuri'a ta local government da na gaya. To banda wannan kuma akwai abubuwa na mata wanda aka zo da ƙudurori na mata domin wato abin da suke kira an so a ce an ɗan ba su wani kaso na tsarin mulki na yawan majalisu, yawan 'yan majalisu na jiha da na tarayya da sanatoci. To duk dai nasu nan gaskiya duk ba su samu shiga ba.
Amma dama wani yana ganin cewa abin yana da matuƙar wahala ganin yadda ita jam'iyya ka zo da tsarin a mulkinta. Baka ganin wannan shi zai dinga haifar da tasgaro ko da a nan gaba?
To mu ma dama dai abin da muka lura, in dai demokarasi din za a yi, an ce demokaradiyya za a yi, babu yanda za a yi ka ware wata kujera ka ce wannan sai mace ce za ta tsaya, in kuma mutanen ba su zaɓe ta ba fa, kuma mace kaɗai za a tsayar ta tsaya a zaɓen wanda baya a cikin kuma constitution na ƙasa.
Injiniya Sani Bala kenan a tattaunawarsa da wakilin mu Ahmad Gazali Yakubu. To sai dai wannan kuma ana zuwa ne a daidai gabar da dambarwa ke ci gaba da faruwa, musamman ma a tsakar gidan jam'iyyar PDP, da rikici ke sake tsamari, musamman ma da a wannan rana muka jiyo jam'iyyar nan ta NNPP ta bayyana cewa duk wanda ya shigo jam'iyyar babu batun a bashi tikiti na kai tsaye, wato automatic ticket. Wannan dai na zuwa ne a lokacin da rahotanni suka bayyana cewa madugun ɗariƙar Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na shirye-shiryen barin jam'iyyar PDP ya kuma koma jam'iyyar NNPP sakamakon rikici da yake ci yake cinyewa da kuma rashin fahimtar juna tsakanin madugun da kuma jagororin jam'iyyar PDP. Shugaban jam'iyyar NNPP ta nan jihar Kano, Comrade Hisham Habib, ya bayyana cewa suna matuƙar maraba da duk wanda zai shigo wannan jam'iyya. Sai dai jam'iyyar ba ta tanadin cewa duk wanda ya shigo yana da tikitin takara na kai tsaye ba, har sai an bi tsarin da jam'iyyar ta tanada.
Ko da dai har yanzu Sanata Rabi'u Musa Kwankwason bai bayyana cewa ya bar jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar NNPP ba. To amma gabanin nan mun tuntuɓi ɗaya daga cikin makusantansa, Honorable Lawan Hussaini Dala, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, domin jin gaskiyar wannan batu.
Yau kamar kwana 3 ko 4 ina jiran Lahadi ne na zo na yi hira kuma na gaya wa 'yan uwana 'yan jam'iyyar PDP 'yan Kwankwasiya amma cewar su ɗaure kayansu daga jam'iyyar PDP domin muna ganin ba za mu samu adalcin da ya kamata ba. Kuma ba wani abun mamaki ba ne, kowane lokaci daga yanzu ɗin nan da nake ma magana, gobe ne jibi ne, mutane sa iya jin sanarwar ficewar mu daga jam'iyyar PDP domin ba mu gamsu da irin takun da ake mana ba, kuma ba za mu yadda a mai da mu wawaye a sha mu basilla ba, musamman ganin yadda dokokin zaɓe suka canja. Akwai wani adadin kwanaki da ake son lallai mutum ya tabbatar da matsayinsa a jam'iyya kafin ya iya tsayawa zaɓe a wata jam'iyya sabuwa. Wannan shine dalili za a iya jin mu kowane lokaci da yanzu daga yanzu na sanarwar barin mu daga jam'iyyar PDP.
Kenan wace jam'iyya za a koma kenan idan aka bar jam'iyyar PDP, la'akari da cewa jam'iyya ce babba ta hamayya, akwai karfinta wanda yana iya taimakawa a ci zaɓe, ya za ku yi da sabuwar jam'iyya?
Muna da jam'iyyu a hannunmu wanda suke da sha'awar tafiya tare da mu, kuma kowane lokaci kamar yadda na gaya maka za a ji wadda muka shiga, amma tabbas babu mai tsaye da mu wanda ikon Allah. Za mu shiga wata jam'iyya, ƙarfin wata jam'iyya ta PDP ko APC baya ba mu tsoro. Wannan al'amari mun riga mun ɗaura ɗamara, kuma ba abin da zai tsaye da mu kamar yadda na faɗa maka, saboda ba za mu zauna haka kurum mu ne da jama'a kuma wasu mutane saboda sun iya kitimurmura a ringa ganin su ne ma gaba da mu ko su ne mafifita a kanmu ba.
Wani tabbaci kuke da shi cewa dukkanin magoya bayan jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za su bi shi a ita wannan tafiya ta sabuwar jam'iyya, musamman jigajigai na kusa da shi?
Ai da ma ba a bari a kwashe daidai. A shekara ta 2015 sannan muka fita daga ita PDP din muka koma APC. Akwai mutanen da yan PDP ne da muke tare da su ba su biyo mu APC ba, kuma wannan bata hana mu samun rinjaye ko nasara a akwatunan zaɓe ba. Shine ma muka yi cin zaɓen da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin jihar Kano. So yanzu ma duk wanda yake ganin wannan tafiya ba zai tafi ba, ai ba lallai ba dole, amma mu mun riga mun ga gaskiya, mun ga haske, za mu bi shi. Hasken nan shine ficewar mu daga jam'iyyar PDP. Wannan babu wani magani ba makawa, insha Allah za mu yi. Muna fatan Allah ya sa fitar ta zame mana mafi alheri kuma ya zama sanadin ceto ga al'ummar Najeriya bisa irin hali da suke ciki na kunci a sha'anin mulki.
Honorable Lawan Hussaini Dala kenan, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Dala kuma makusanci ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. To sai dai tuni 'ya'yan jam'iyyar PDP irin su Yusuf Zara ke cewa su dai ko a jikinsu ko da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya fita, wannan ba zai tayar musu da hankali ba.
Idan ka kula lokacin da ibi jam'iyyar PDP ya koma APC, wayansu ba su bi shi ba. Lokacin da ibaro APC ya dawo jam'iyyar PDP, wayansu ba sake biyo shi ba. Yanzu kuma ya sake yin wani barin ma wanda ya fi na damu ne barin da zai yi. Magoya bayan sa wanda za su cikin mu za mu tafi da su a cikin jam'iyyar tamu ta PDP mai albarka. Ai ba za su bi shi ba.
Ana ganin fa idan aka ba ku kaɗai anya da wuya fa ku iya kai bantan ku.
Wai kai na cewa mu kaɗai, mu fa gaba ɗaya rinduna ne ta Ambassador Aminu Bashir Wali. Ai magana ake da Sanata Bello Hatu Gwadaji kan Nana. Ai magana da ake shine wa'annan rundunoni da muke da su na jagororin mu. Sannan kuma ga wa'ansu za su goma haɗu jam'iyya mu fasa ta muke.
Su waye za su shigo ku haɗu?
Ai ba za faɗa maka sunayensu ba. Jigajigai ne na Kwankwasiya waɗanda suke aƙilan cikin suke ce su so suke a ci zaɓe. Suna ta wahala babu gwamnati. Muka ce ku dawo mu haɗu mu kafa gwamnati da izinin Allah. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so.
Amma baka jin yan Kwankwasiya nan da kansu suke cewa wai kafar mu kafar ka.
Kafar su wa'yansu ba ai tsirari ne akasarin su ba ko katin masu yin wannan ba akasarin su ba ba su da ma da katin zaɓe wanda an je filin zaɓe akwati za su dangwala ƙuri'a.
Yawan yan dangwala fa.
Yawan yan dangwala ai mun fi su shi na ga maka wa'yan.
Anya baka ganin masu yawo da jar hular nan ko anya an ce ba firgita ku suka yi musamman 2019 ba an ce yadda kuka haɗa amma haka suka ba ku ruwa.
Wa'yansu ma a buhu ake tafiya da hular ake ba su, ai hular kawai sai karɓa sa ba sa zaɓe. Mu kuma a ko da hula ko ba hula muna da masu zaɓe a ƙasa underground, mu mayaƙan ƙasa muke da shi. Ai ga mun fafuke ƙasa sai dai a faɗa.
2019 kun haɗa kai da gwamnatin APC amma kuma duk da hakan ita kaɗai Kwankwasiyar ta tsaya ita kaɗai kuma ta ba ku ruwa.
Burin maje haji sallah sun ba mu ruwa ko mun ba su ruwa da suka yi Abba zama gwamna ba Abba ne gwamna ba yanzu Ganduje ne gwamna ko kana so ko ba ka so in dai a Kano kake sai dai in mutum zai koma Maradi.
Yanzu wancan abin da aka rinka zargin ku da shi na antifati warware shi zai.
Ai antifati kafin mu yi su aka yi sai da if antifati uku muka zo muka yi ɗaya. Allah ne yake ba da mulki ga lokacin da zo kuma Allah baya barin zalunci.
amma Kun tabbatar an yi wancan antifati?
Wai wani antifati aka yi ne?
2019 an ce kun mara wata jam'iyya ta daban baya.
Ni yanzu misali ka kware ni kace mun ban isa ba cikin jam'iyyar PDP, kace ba zan yi zaɓe ba a cikin jam'iyyar PDP, ka ɗauko dan takara kace kai shine naka. Idan an ce ba mu jama'a to ya aka yi har ake jin haushin mu mun mara wani baya ci gwamna kuma.
Wai a jam'iyyance menene hukuncin wanne antifati?
Wanda ya antifati sai a hukunta na gaba wanda suka antifatin kafin a zo ga na baya.
Yusuf Zara ƙofar na isa kenan dan jam'iyyar PDP. To sai dai da yake batu ake na sauye-sauye na jam'iyya, a gefe guda kuma gwamnati na ci gaba da malala ayyuka domin dai amintar da al'umma cewa da zarar wancan lokaci yayi za a ƙara amincewa gwamnatin a ƙara mata lamuni.
To sai dai gabanin nan mun jiyo Idris Jibrin Kwankwason Dukawa na yin martani ga wani tsohon bakwankwashe wanda ya ce yana taɓa tafiyar su.
To amma na dai har yanzu ya ɗan yi shiru sakamakon abin da na faɗa a kansa, bai zo ya kare kansa ba. Ba wani ba ne, wani da ake kiransa wai sheshin Kwankwasiya, amma shehu yake, ai sheshi malami shine sheshi, amma shehu kowa ma yana iya zama shehu ne a Kwankwasiya a da, yanzu kuwa ya riga ya batta.
In mutum ya bar PDP Kwankwasiya shikenan kuma sai a kama wata hayaniya ko rigima ta siyasa.
Ai ba hayaniya ba, ni Idris muna yaƙi ne duk wanda zai butulci a kowace jam'iyya yake, za mu ƙoƙari mu yaƙe shi. Kuma a nan ina kira ga madugun ɗariƙa Kwankwasiya na duk duniya ya bani dama tsakanin Kura mu dobi garin malam, dukkan wannan ishigo zai yi siyasa a nan ya bani dama in tantance shi, don mu ne yan asalin ƙauye. Dan haka idan siyasa ta ɗan ƙauye to a bamu dama mu tantance mutum sannan mu bashi dama.
Amma misali ina gudunmuwar da ya baku tun a baya?
Ai bai ba da wata gudunmawa ba a mazaɓu 10 nan da ya bayar ba. A yanzu haka ko a jaki za ka shiga banga sai ka sha wahala, jakinka sai ya sha wuya saboda rashin hanya. Ba nefa tun da kaɗa asan har zuwa kun sha ba mu da titi. A yanzu ma mu magana da muke ba ma ga kansa ba ma, hatta 'yan siyasa na adawa ba wani abu da suke mana.
Jam'iyyar ku me ta yi a lokacin tana ludan ta yana kan ɗau?
Ai jam'iyyar mu sai godiya, ta taimaka wa ɗalibai, ta yi kaza. Ai jam'iyyar lokacin da Madugu yake kan ɗau shi ya fito da lungun ma.
Madugunan naku fa an ga shi ma ya sha canja sheka daga nan wajen zuwa wannan wajen.
To ai duk shekar da ga ya canza, ai mikiya ce mai hangen nesa. In ya hango gun da mu ƴaƴansa za mu sha wuya sai ce bara ya koma.
Shi ba wahala ya hango ba ya nemo kansa mafita.
Ai sauƙi yake nema mana, shi ba ta kansa, ai shi ba, ai yanzu ba ma ya magana kansa.
Shi wanda kake magana a kansa ba mafita yake nemo kansa ba.
Ai ba wata mafita nemo kansa ba, wani abu ya fara hangowa. Shi ko kullun kai ta addu'a Allah ya maka tsare da talauci, ba wai dan ka gano shi ka ce wai zaka ji tsoron sa ba. Addu'a ce Allah zai tsare ka daga talaucin, ba wai dabara ka ce ta kare ka daga talauci.
Sai dai fitar Idris Jibrin Kwankwason Dukawa ke da wuya muka jiyo Habibu Indabawa mai yangu-yangu wanda yake a matsayin mataimaki na musamman ga gwamnan Kano na yaba gwamnatin bisa ƙoƙarin farantawa al'ummar Kano da ya ce gwamnatin ta hidimtu.
Shine wanda tun da aka kirkiri siyasa bai taɓa zama a ƙasa ba, kuma sannan akan harkar ilimi na boko shi field marshal ne a harkar boko. Sannan ba haka matarsa ga ta professor, ba a tawa ta gwamna mai ilimin professor Hafsa Abdullahi Umar Ganduje ba. Sannan kuma uwa uba ga raye al'umma wajen taimako da gine-ginen alkhairi da yin tituna. Shi isa dukkanin wanda zai masa hasada ko kiyayya ta Allah ba ta ku ba, yanda kuka kullumboto a 2015 kar a bashi gwamnan jihar Kano, Allah ya kawo shi. Kuka kulumboto a 2019 ɗin nan na zaɓen nan, Allah ya ƙara dawo mana da Abdullahi Umar Ganduje. To nan gani nan bari farar tufafi, in Allah ya yarda zai gama mulkin sa lafiya, kuma zai ɗauko dan amanarsa ya ce mu zaɓa, al'umma Kano su zaɓa, su tabbatar da shi akan kujerar mulki.
Wai ana ganin 2015 ɗin kamar ciwo masa mulkin akai, 2019 ma ana ganin sai da aka yi ga wani kadami sanan dai jam'iyyar ta kai labari.
Shi yasa nake gaya ma, ai shi mai girma da Abdullahi Umar Ganduje dan gwagwarmaya ne, tun da ya shigo harkar nan ake cin dunduniyarsa, zaga kuma cikin ikon Allah saboda zuciyarsa mai kyau ce yake bitin ɗinsu. To mun ya haɗu da ƴan amana irin su Murtala Sule Galadima Garo, irin su Alharuna Makoda, irin su Commissioner Information Kwamaran Muhammad Garba, irin su Musa Ilyas Kwankwaso. Sannan ina kira kuma da ƴan Gabasawa da Gezawa ku ci gaba da biyayya da fatan alkhairi da Muhammad Muhammad Santsi, Commissioner na Housing and Transport, domin ɗan amana gogo ne, ɗan amana gwamna ne, kuma shine wanda gogo ta masa stamp saboda empowerment da yake shiga local government ɗinsa Gabasawa da Gezawa yake wa al'umma.
Ina wakilan yankin?
Ai ina mai tabbatar ma shine wakilin jiha, shine na tarayya, shine komai, domin gwamna ya aminta da shi domin yana abin da ya kamata a jihar Kano.
Habibu Indabawa mai yangu-yangu kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka jiyo Hassan Dan Ada da ke kira ga gwamnan Kano cewa ya sanya malamai a kunshin gwamnatinsa matuƙar da yana buƙatar wanyewa lafiya a siyasance.
Dan girman Allah, tun da ba da mulkin nan zaka kai gaba. In zaka ba da mulkin nan, ka ba da mulkin nan a Kano ta Arewa. Malaman nan suna nan a bayanka, a jikinka, mutanen kirki wayanda ba su guje ka ba, sun yadda ma in kifiya za a kife da su. Malaman nan suna nan a gindinsa, mutanen kirki wayanda duniya ma ta san mutanen kirki, duniya ba dame su ba. Su ne wanda in ruwa ma ya ci mu da su ake yi. Hasken da nake so in nuna maka kenan. Ba ana magana cewa Kano ta Kudu ta fito da dan mai dan takarar gwamna ba. Mu magana ta Allah, malaman nan suna nan a gindin mai girma gwamna. Ai kan garan ne su, babu wanda ya kai sa a jikin mai girma gwamna. Su suka san Allah, su suka san Alkur'ani, zancen Allah.
Amma ita siyasa ai ba ruwanta da wannan.
A'a, yanzu ai siyasar mu addinin mu. Jihar Kano ce ba garin musulunci, Khadimul Islam. Ina roƙonka dan Allah dan Annabi ka duba mutanen na bayanka, malaman nan na Kano ta Arewa, ka ba su mulkin nan dan Allah dan Annabi.
Ai ka ki kaskawa gwamnan wani malami kai?
Ka gaya min dai ciki dai wanda duk cikin wayanda suke bin bayan mai girma gwamna, su waye ake gaya musu kangaren kabu gwani? Su ne wayanda in ka gayyace su ba za su zo sauka Alkur'ani, amma ba za su so a faɗa ba, su zo su ba da abubuwan kirki a sauka Alkur'anin nan da aka yi ta satin da ta wuce, amma ba za su bari a faɗe ba. Kati baka da Ka hannu da hannu na ɗauka na ba da kati, suka zo suka yi abin kirki, har ba lasifika suka karɓa, suka karanta Alkur'ani a wajen nan. Ka gaya min wayannan duk da suke wannan hauragiyar sun je can sun ba da wancan dan a sa a gidajen rediyo. Mai girma gwamna, ina gwada ma cewar ka ba a hankali da yan shan kai, suna nan sun tare a kusa da kai.
Hassan ɗan Ada kenan a jam'iyyar APC. Da wannan kuma bari shirin namu ya gangaro ƙaramar hukumar Kumbotso, ƙaramar hukumar da ke fama da rikice-rikice tsakanin jagororinta, musamman ma kan batun wani aiki da aka kawo. Kan wannan batu dai mun jiyo Ibrahim Garba Wailari, ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC da ke cewa ba sa buƙatar aikin da ɗan majalisar tarayyar su Honorable Manir Babba ɗan Agundi ya kawo.
Akwai al'ummar garina na garin Wailari, a matsayina na wanda na fi kowa girman kujera a wannan gari. Jiya al'umma sun taho kwansu da farkwata gaba ɗayansu domin samuna akan wannan dambarwar aiki da ake yi tsakanin mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Dr. Hassan Garba Farawa, Farawan Alkhairi, da shi da Manir Babba ɗan Agundi. Jama'ar garin Wailari sun ce a gaya wa ɗan majalisar tarayya Manir Babba ɗan Agundi, shekara ka 11 da wata 1 kana wannan rep ɗin baka tsina musu komai ba. Maganar cewar Manir Babba na aiki da yawa a ƙaramar hukumar Kumbotso, wannan labari ne ko kuma shafa labari shuni. Mai girma zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Dr. Hassan Garba Farawa a ƙasa da watanni 11 ya yi aiki 127. Don haka al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce a sanar da kai al'ummar garin Wailari mai kalo da Sheka, aikinka da kawo kake musu ba sa son aikinka, suna son aikin zaɓen ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, mutumin da abin da zai yi shi yake faɗa. Shi rep ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso, abin da nake ƙara gaya maka, watanninsa 11 da wata 1 yau bai tunanin musu wannan aikin hanyar ba, sai da zaɓaɓɓen ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kumbotso ya je aka auna wannan aiki na hanyar daga Sheka zuwa Wailar zuwa 'Yan Lemo.
Baka ganin wataƙila aikin ne bai ƙaraso kansu ba, yana nan da su a cikin lissafin ƙudurin aikace-aikacensa?
No, runtan aiki ne gaba ɗaya zuwa yake musu flashin ɗin aiki tafi ba su yi musu komai ba. Da haka jama'ar ƙaramar hukumar Kumbotso da garin Wailar da mai sun ce a gaya maka Manira, aikin ka ba sa so, aikin ciyaman suke so na mai girma Hassan Garban Ƙauye Farawa.
Ba wai ga Ibrahim Garba Wailari ba, shi ma dai Suleiman Mai Adashi ya shigo ne da bayyana cewa ba sa goyon bayan wancan aiki da Manir Babba ɗan Agundi zai kawo. Don haka shugaban ƙaramar hukumar Kumbotson suke da buƙata ya shigo ya wannan aiki.
Tare da mutanen Wailari mai kalwa dangane da jawabin da muka ji a bakin zababben shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Alhaji Hassan Garban Ƙauye Farawa jiya yayi yana neman yayi amai kuma ilahi amansa. To wannan dimbin jama'a na garin Wailari, Sheka, Sabuwar Abuja, mai kalwa, mun ji wannan jawabi a jiya, babu wanda ya rintsa. Dukkan wanda yake kishin yankin nan da muke faɗa, babu wanda ya Jawabin da cewar aikin da isa niyyar zai yi mana daga Sheka ƙarshen kwalta zuwa Zaria Road ya janye sakamakon wani jabin aiki da aka ce an zo za a yi.
Wani irin jawabi?
Mu da mun ba mu sa wannan aiki a ka ba, ba mu yarda da wannan aiki ba, kuma ba ma son sa. Aikin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso muke so.
Amma baka jin cewa duk wala Allah ci gaban yankin ne gaba ɗaya, ce wannan ya zo, wannan ma ya zo a dafa?
Ci gaban yanki ja'yan da aikin naira miliyan 700 da aikin naira 700,000 ɗaya ne? Ku jama'a, wannan abun ɗaya ne? Ai kun san bambancin ma a bayyane yake. Kuma da can da za a yi mana, me yasa ba a yi mana ba? Sai da aka ga cewar Alhaji Hassan Garban Ƙauye Farawa ya yadda ya amince zai aikin nan, tanka uwar aiki, ya amince zai aikin nan, sannan daga baya za a zo mana dodorudo, a zo a yi mana tabari. Mu ba mu yadda ba, muna son aikin da Hassan Garban Ƙauye zai mana.
Wala Allah da kira ka zo yi, wala Allah cewa a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe, shi ma ya zo, shi ma ya zo, a haɗa aikin gaba ɗaya, da zai fi.
Mu ba mu ce i mana ba, da can me yasa bai mana ba?
Wakilin yankin ne fa ake bi.
Wakilin yanki ai tun da muke siyasar dan me ba a zo an mana ba? Saboda haka mu yanzu wanda izo zai mana, ya zo zai mana, Hassan Garban Ƙauye zai mana wannan aiki, kuma Allah ya da Alhaji Hassan Garban Ƙauye, dattijo ɗan dattijo, tanka uwar aiki, shi zai mana wannan aiki.
Suleiman Mai Adashi kenan a jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Idan shirin namu ya leka ƙaramar hukumar Birni da kewaye kuwa, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa muka jiyo, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar, na yin wasu jawabai yayin buɗe wani aiki a mazaɓar kan Karofi da ke ƙaramar hukumar.
Wannan makaranta a wannan mazaɓa ta kan Karofi tana cikin mazaɓu masu daraja wacce ta ƙunshi manya-manyan mutane, kama daga 'yan boko zuwa sarakuna zuwa manya-manyan ma'aikatan gwamnati zuwa manya-manyan 'yan kasuwa da masu taimakawa al'umma.
Al'umma da malamai, to duk abin da aka yi wa unguwan nan ba a faɗi ba, saboda abu ne da muke wato ɗaukar sa a matsayin bashi. Irin wannan aiki da muka zo muka gani na aji irin sa, muna imanin cewa kowace mazaɓa ta samu, wacce kuma ƙarancin samun fili da za a yi, musamman yadda cikin birnin Kano take kusan ko da yaushe a cunkushe, muna canjawa zuwa wasu abubuwa. Daga nan mun fito daga Yakasai, inda muka je inda muka ga aiki da aka shimfiɗa na interlock da kuma rufe kwata bayan an gina ta, domin dai a rage yaɗuwar sauro mara amfani. Daga nan za mu tafi a nan da ya mazaɓar ta kan Karofi, saboda adalcinsu su Sulareka da MBK da Mejo Dogara da sauran mutanenmu suka ce to tun da an yi wannan a nan, a tsallaka ɗaya ɓangaren na mazaɓar kan Karofi, wato unguwar Gini, a shimfiɗa musu shi ma wannan interlock, sannan a rufe kwata bayan an gina ta, kamar yadda na faɗa da farko, a magance sauro mara amfani. Akwai sauro wanda manyanmu magabata suka sanya masa suna sauro mai hana giwaye marasa amfani bacci.
Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa kenan, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar kuma Birni da Kewaye. Shi ma dai tallafin AA Zaura na ci gaba da mikawa da kuma yin yayyafi ga al'ummar jihar Kano, musamman ma da a wannan gabar yayin wani taro muka jiyo Honorable Dahiru Ahmad Mai Wuddado na yin wasu jawabai yayin tallafi ga makarantar Ahbabu Rasulullahi wa Tafizul Qur'an da ke Ƙofar Ruwa a filin Ɗantata.
Da duk abin da ake yi a wajen sauka Alƙur'ani da hidimtawar da ake wa makarantun Islamiyya, da kalmarsa da ya faɗa a kan tsarinsa na cewar tsakanin makarantun boko da na islamiyu sai an kasa bambance wacce ce tafi wata wajen kyakkyawar kulawa da za a ba wa nan tsari. Wannan ta sa kuka ga yana hoɓɓasa akan irin wannan. Wannan ta sa Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura baya ƙasa a gwiwa, yake ƙoƙari wajen ya ga ya hidimtawa waɗannan makarantu na islamiyu. Ya ware naira miliyan 20 ka ba Shakwani Yahuza Ɗan Zarga don a yi gyaran makarantun tsangayu. A cikin bajet ɗin AA Zaura sai da aka yi bajet na kimanin naira miliyan 500 don hidimta makarantun islamiyu. To a irin wannan hidima, wannan makaranta ma zan gabatar da wakilci na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da ɗan tallafi na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ɗan kaɗan mai albarka, kuma wanda aka ba da shi domin girmamawa ga Alƙur'ani, domin girmamawa ga martaba Alƙur'ani, ga kuma janibin addinin Musulunci, don kare shi da bashi gudunmawa. Wannan ta sa AA Zaura ya umarce ni in kuma ba da gudunmawarsa ta kimanin kuɗi naira 500,000.
Kammala jawabin Ɗahir Ahmad Mai Wuddadi ke da wuya muka jiyo Yakubu Muhammad, shugaban makarantar, na jawabin godiya.
An ba mu gudunmuwar naira 500,000 kyankya lakadan, ba ajalan ba, ga ta a hannuna. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Mai Huddadu ni ya danka mun naira 500,000 daidai, ga ta a hannuna, wadda Abdulsalam AA Zaura ya turo shi gurinmu. Ubangiji Allah ya saka masa da alhairi. Wannan gudunmuwa da ya bamu, Ubangiji Allah ya bashi gudunmuwar. Yadda ya mana wannan tukuici da wannan kuɗi naira 500,000, Allah kai mai tukuici da gidan aljanna. Yadda ya mana sakayya da 500,000, iyayensa idan suna nan Allah ya raba da su lafiya, idan sun gabata Ubangiji Allah ya jaddada musu rahama, kar Allah ya gajiyar da shi. Yadda ya riƙe amanar wannan bawan Allah, Allah ya samu shi ma wanda zai riƙe mai amana duniya da lahira. Mai Wuddadu, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Yakubu Muhammad kenan, shugaban makarantar Ahbabu Rasulullahi da ke Ƙofar Ruwa a filin Ɗantata. Daga ƙaramar hukumar Bebeji kuwa, tun bayan da muka jiyo shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Bebejin, wato Honorable Ali Sarkin Yaƙi, na wasu jawabai inda yake zargin Sanata Ibrahim Shekarau da cewa bai tunanin ba bai kamata nanin ta ci shi ba, inda yake cewa Malam Ibrahim Shekarau ɗin bai yi shuka ba, don haka bai kamata ya girbi ba. Da alama dai waɗannan kalamai nasa sun fusata wasu daga cikin magoya Malam Ibrahim Shekarau ɗin, inda muka jiyo Alhaji Hamisu Adamu na martani ga Ali Sarkin Yaƙi.
Sakamakon sifika na yanzu Ali Sarkin Yaƙi da yake zuwa cikin gidajen rediyoyi ina magana akan Malam Ibrahim Shekarau, dattijan arziki, ina mai wa'insu tambayoyi ko ina faɗan wa'insu maganganu akan Malam Ibrahim Shekarau. Mu kuma muka ga ahalin Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, muka ga ya dace da mu zo mu mayan mai da martani akan abubuwan da yake faɗi akan Malam Ibrahim Shekarau. Duk da shi Ali Sarkin Yaƙi ya Ya yi mantuwa ya baro baya, amma da ya kyautu ya koma gida ya tambayi 'yan karamar hukumar Bebeji akan halayen Malam Ibrahim Shekarau, duk da kowa ya san tsohon shugaban jam'iyyar APP a lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, wato Alhaji Ibrahim Waziri na Mai Gona. Da ya dace a ce ya yi juya ya koma ya tambaye shi yaya Malam Ibrahim Shekarau yake, mutum ne mai adalci, a'a mutum ne mai gaskiya, da sakamakon dai irin abubuwan da yake tambayar a kan cewar malam ya zo da kansa ya gaya mai amsa.
Batu ake na cewar ana ganin kamar shi malam da yana zaune aka jawo shi aka bashi sanata ya ci zaɓe, kuma ya zo yana yaƙar shi ɓangaren mai girma gwamna.
A'a, malam ba ina zaune aka jawo shi ba, malam ba dan da shi ba, gwamnatin ai su ma sun sani, jagorori gaba ɗaya sun sani. Malam zuwa aka yi aka roƙe shi arziki, aka roƙe shi da girman sa daraja Allah iwa Allah iwa annabi, ya zo da a bashi wannan takara dan a ci zaɓe, domin a lokacin nan shi ya sani gwamna mai ci in shi kaɗai ne wallahi ba ina za a.
Amma wane ne jagora a jam'iyyar APC a jihar Kano?
Jagoran jam'iyyar APC malam mu muka sani, mu shine jagoran mu.
Batu ake na cewar mai girma gwamna shine jagora tunda shine lamba ɗaya.
A to na ai kundin tsarin mulki na jam'iyya ne aka ce ya faɗa, amma kundin tsarin mulkin ƙasa ai bai faɗa ba, domin kundin tsarin mulkin ƙasa shine fiye da kowane gaba da kowane kundin tsarin mulki da yake Najeriya.
Ta aka yi sanata ya fi gwamna kwari a jasa?
Dole ne sanata ya fi gwamna daraja da girma, domin gwamna ya shaƙe 'yan jam'iyya, gwamna ya hana kowa walwala, ba birni ba ƙauye. Shi kuma Malam Ibrahim Shekarau ya saki komai.
Alhaji Hamisu Adamu kenan, ɗaya daga cikin hadimai ga Malam Ibrahim Shekarau, sanatan Kano ta tsakiya.
Hangen dala ba shiga birni ba.
To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.